Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku kowa fatan alkhairi. Kamar yadda aka sani, ni ne Mubarak M Sani TRK. A baya mun tsaya a bayanin burjin masu burjin Himlu, a bayanin yadda rayuwansu take, ko a ce bayanin ɗabi'unsu. Mun tsaya akan bayanin ɗabi'un Himlu. To yau za mu tashi kuma a Himlu wajahi na farko, ma'ana fuska na farko. Tunda himlun kala uku ne. Himlun muna da su kala uku, akwai fari, akwai baƙi, akwai wankan tarwaɗa. To yau za mu tashi a fuska na farko. Wanda yake a fuska na farko, to yana kan kaukabin Zuhal. Kaukabin Zuhal yake kai. Zai kasance mutum ne wankan tarwaɗa. Shi ba fari ba, shi ba baƙi ba. Sannan kuma mutum ne wanda yake maɗaukaki. Allah ya mai ɗaukaka da samun alkhairi a rayuwa, kuma baya bambance maƙiyinsa da kuma masoyinsa, kowa ma nasa ne. Kuma yana iya haƙuri a bisa ƙalubalen da ya shiga na rayuwa, kuma baya zama a cikin hali ɗaya, ko a ce ƙunci ko wani, baya zama a cikin ƙunci face sai Allah ya yi mai. Mutum ne mai sa'a rayuwa, kuma mutumin kirki ne, yana da alkhairi da ɗaukaka. Wannan shine bayanin Himlu fuska ta farko. To sai a saurare mu a bayanin Himlu fuska ta biyu da fuska ta uku, insha Allah za mu zo muku a gaba. Kamar yadda muke sake sanarwa, a masu buƙatan bincike akan rayuwa, abin da ya danganci ɓangaren ramlin ko hisabi, abin da ya danganci fassarar tafin hannu, insha Allah za su iya kiran mu kai tsaye ko kuma su tuntuɓe mu ta WhatsApp ko su bibiye mu a shafukanmu na Facebook. Insha Allah in sun turo da hannun ko kuma in sun kira zanen, insha Allah za mu gaya musu me damuwarsu. Ko masu fama da cutar da aka rasa gano maganinta, insha Allah muna iya ganowa mu faɗa inda magani yake, ko asibiti ko na gargajiya. Idan kuma Allah ya sa ta wajen mu ne waraka take, insha Allah za mu gaya mutum. Da masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV da sauransu, da kuma matsaloli daban-daban dai. Duk matsalan da mutum ta zo da shi, abin da ya danganci ɗaukakan neman wani matsayi ko mulki ko wani harkokin ci gaban kasuwanci, insha Allah an zo muna ba da taimako. Sannan muna ba da taimako akan ɓangaren zobe, shi ma akwai mai aiki ɗaya. Ɓangaren kariya akwai mai aiki uku, ɓangaren kariya da farin jini da kwarjini akwai kuma mai aiki 100 ba ɗaya. Abin da ya danganci shura da ɗaukaka a wajen aiki ko kasuwanci, yana maganin rariyan hannu, kambun baka, jifa, maita, tsafi. Sannan kuma yana karya sihiri. In dai ka sa a jikinka, insha Allah yana karya sihiri, ko kuma idan akwai sihirin an maka to zai koma wajen inda aka yi. Sannan kuma yana dai aiki 100 ba ɗaya ne. Kuma yana kawo bunƙasa na arziki da dukiya. Insha Allah in mutum ya sa, komai nasa zai dinga ci gaba, duk abin da ya sa a gaba ko menene. Sannan kuma shi dai aiki 100 ba ɗaya ke, kuma bai da wani makari. Insha Allah in mutum ya sa ba shi wani abu da zai karya shi har muddin rayuwansa. Kuma duk abun da za mu ba mutum na taimako, idan bai da halin da zai iya lokaci ɗaya, muna iya ɗaukan lamani. Mutum in ya aje deposit za mu ba shi taimako. Insha Allah ya je buƙata in ta fara biya sai ya zo ya abun nan, ya zo ya biya ciko. Wannan shine a taƙaice. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.